Yadda kaza ke bin ɗiyanta, haka muke bin jam'iyyar APC, in ji masu ansa tallafin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da kuma dafa abinci ɗaliban 'yan makaranta na ƙaramar hukumar Ingawa. Sun faɗi haka ne a ranar Laraba 11 ga watan 1 na shekarar 2023, lokacin da wata tawaga daga ofishin mai ba gwamnan jihar Katsina shawara akan tallafi da walwalar al'umma ta ziyarci ƙaramar hukumar. Da yake gabatar da jawabinsa, shugaban tawagar Dr. Mustapha Lawal Malumfashi ya bayyana cewa
Matasa 'ya'yanku suna aikin S-Power da N-Power, wanda da ba a yi. Amma mun ji labarin wasu na hidi suna yaɗawa, musamman ga ku da ake ba tallafin 5,000 5,000, cewar wata ƙungiya ce take ba da tallafin nan, ba gwamnati ba. To ku sani, waɗannan mutanen muna tunatar da ku gane cewar maƙiyanku ne waɗanda ke so jam'iyyar ta rasa don ku rasa. Duk wanda kuka je yana irin wannan maganar, maƙiyinku ne wanda bai son ku samu. A ƙaramar hukumar Ingawa akwai sama da mutum 13,000 da ke amfana da wannan tallafin. Wanda a da kun taɓa jin labarin an yi wani abu mai kama da haka? Wai in sun ce ƙungiya ke badarwa, me yasa bata ba da a baya ba? Sai da jam'iyyar APC ta zo? To ku sani, ɗorewar jam'iyyar APC shine ɗorewar wannan tallafin. Ana kiran wannan tallafi tallafin Baba Buhari ko? Tallafin Baba Buhari. To ku sani, irin wannan tallafin da duk ga ana yi, an fara shi ne da shawarar Ahmad Bola Tinubu. Wanda ya ba da shawara a baka biyar, in ya samu dama me zai ma? Iyayena mata masu cewa, akwai su nan? Suna nan? Kuka hi kowa sama shaida. Ba wacce ake biya ƙasa da naira 80,000 yanzu a dahu abincin nan duk wata. Albashin mai digiri ko a jiha, ko in ce amma duk inda ake ba da aiki, bai wuce naira 40,000 da ɗan wani abu. Amma ke baki je makaranta ba, abinda kika yi iyawa dahuwa abinci, kuma aka baki shi a matsayin sana'a. Akwai adalcin da ya yi wannan? Akwai adalcin da ya yi a baka sana'a da kai komai iyawa? To ku sani, idan kuka yi sakaci, abin nan baya hannunmu, baya hannun masu mukamin, wallahi yana hannunku. In kun yi sakaci, duka mu rasa. Ku yadda? Ku 'yan jam'iyyar APC ne, iyaye masu cewa. Ku 'yan kamfen ɗin jam'iyyar APC ne, ba 'yan jam'iyyar APC ba. Idan kun dafa abinci, 'yan makarantar nan kadai ake kai ma wasu ci? 'Yan makaranta kadai ake kai ma wasu ci? Ba ku ci ku? Ba ku ba makwabta? Ba a ba baki in sun zo? To ga sata ansa zan ba ku yadda za ku yi kamfen cikin sauƙi. Makwabtan nan da ake ɗan miƙa farantin abinci, sai a leƙa masu suma. A ce sauke haƙƙin makwabtaka. Kina so ki ɗore a wannan yanayin da kike ciki. Ba magana ba ce ta ku ce ku zaɓi jam'iyyar APC. Ku 'yan jam'iyyar APC ne. Tunda ku shaida ne. Ku ke ansa, ku ke ji. Saboda ku masu yaƙi na jam'iyyar APC da koma don ku ɗore. To ku roƙi wa'innan makwabtan. Wani abu ɗan majalisa, ina ganin da wa'innan bayan Allah kaɗai sai dai mu ma murna.
Shi ma da yake gabatar da jawabinsa, shugaban ƙaramar hukumar Ingawa, Honorable Labaran Magaji, ya nuna jin daɗinsa da zuwan wannan tawaga ƙaramar hukumar Ingawa. Ya kuma ba da tabbacin su ƙaramar hukumar Ingawa shirye suke domin ba da kowace irin gudunmuwa domin samun nasarar jam'iyyar APC tun daga sama har ƙasa. Daga ƙarshe ya jawo hankalin matan akan mai da biki ga jam'iyyar ta APC. Shi ma da yake gabatar da jawabinsa, Barista Umar Abubakar ya bayyana cewa
Fa 'yan vendors, food vendors masu ciyar da abinci, a gurguje wata tunatarwa ne zan yi, wanda mu sani cewa tun da aka kafa demokaradiyya a Najeriya, tun da aka kafa demokaradiyya a Najeriya, ba a taɓa yin wani ciyar da abinci ba. Ko in ce a Najeriya ma, banda mulkin Sardauna, babu mulkin wani shugaban ƙasa da aka taɓa ciyar da 'yan makaranta abinci. To kun ga wannan, ku sani cewar mata da kuka san cewar kun zaɓi Baba Buhari mai gaskiya, to Allah ya tabbatar da gaskiyar Baba Buhari.
Kuma ya cika maku alkawarin shi, talaka ya sha jan miya. To kun ga duk wanda ya zo ya ce maku APC bata kawo tsaro ba, to ƙarya yake, ƙarya yake. Allah ne ya jarabce mu da kuma halinmu, domin Allah ya ce idan kuka canza da abin da kuka aikata, hannayenku suka aikata su. Sai Allah ma ya ce wa ya'fu an kasir, kuma Allah yana yafe mai yawa, bai kama mu da komi da abin da muke aikatawa. To da wannan nike ƙara cewa mu gane cewa kamar yadda ɗan uwa ya fara cewa, Bola Ahmad Tinubu, wanda tun da aka kafa siyasar demokaradiyya ba a samu wani ɗan siyasa wanda ya gina al'umma, ya gina gari ba kamar Bola Ahmad Tinubu. Kun ga ba a haɗa cancanta shi da cancanta wani shugaban ƙasan wata jam'iyya, domin Bola Ahmad Tinubu ya gina mutane har a arewan wanda sun gina wasu mutanen kuma. Sannan Bola Ahmad Tinubu ya yi mulki a Legas, muna ganin yadda Legas ta yi ko'ina ci gaba. To wannan yake nuna cewar ya cancanta a matsayin shugaba. Kamar yadda muka san Dikko Umar Radda, wanda ake ma laƙabi da ɗan amana, ba ɗan amanan kowa ba ne, ɗan amanan Right Honorable Aminu Bello Masari ne, wanda mu sani cewar kamar yadda kuka ce ma Baba Buhari mai gaskiya, in har kuka ci gaba da ce ma Dikko ɗan amana, to in Allah ya yarda amanan nan za ta tabbata akan Dikko, kuma Allah zai ba shi ikon riƙe ku amana.
Mutane da dama ne suka halarci taron, daga ciki akwai ɗan majalisar jiha mai wakiltar ƙaramar hukumar Ingawa, Honorable Abubakar Tunas, sakataren ilimi na ƙaramar hukumar, tare da sauran al'umma maza da mata. Wasu da suka amfana da shirin S-Power N Power da cewa abinci sun tofa albarkacin bakin su tare da ba da tabbacin goyon bayansu ga jam'iyyar APC tun daga sama har ƙasa.
Mata iyayenmu da 'ya'yanmu duka 'yan APC ne. Yadda kaza ke yawo da 'ya'yanta, to haka muke yawo tare da jam'iyyar APC. In Allah ya yarda, duk inda muka sa kai, 'ya'yanmu da 'yan uwanmu da mutanenmu duka su ma bi za su. Haka take duba. Duk da kuka gan mu nan gurin, kowa APC yake.
Sama da mace 120 nan cikin.
Ƙarshen rahoton kenan, Ibrahim Nasir Faskari, Mobile Media Group.